Allah sarki rai bakon duniya. A ranar Lahadi da ta gabata ne al'umman Constitution Road by Rimi Road da ke Costin a garin Kaduna sun waye gari cikin juyayi da alhinin kisan gilla da aka yi ma wani mai suna Usaini Aliyu. To shirin Gari Ya Waye ya samu leƙawa domin ganin abin da ya faru, kuma isan mu ke da wuya. Mun fara ne da jin ta bakin manajan Faki Motors, wanda shine manajan inda abin ya faru. Ya nuna mana bakin cikinsa game da yadda aka yi ma abokin aikinsa kisan gilla. Ga yadda zanta tamu da shi ta kasance.
Na Sa'id Ismail Shekar, tashin hankali ne wallahi sosai a gare, saboda ina tare da shi for almost 7 years. Kawai na ji an kira ni cewa ya rasu, Allah ya baya faɗa kuwa.
Kisan da aka mai, an cire ma sassan jikinsa ne koko dai?
An dai ji mashi ciwo a bayan shi haka, shine kawai.
To yanzu wani hali kuke ciki?
Ina cikin damuwa wallahi da tashin hankali, sai dai mu mashi addu'a Allah ya mishi rahama.
Daga bisani mun ji ta bakin makotan inda abin ya faru game da yadda wannan kisan gillan ya zo musu.
Sunana Abubakar Sani, amma an fi sani na da Baban Gida. To wannan bawan Allah za mu iya cewa dai kamar makoci ne, tunda gidan bai fi tsakanin gida 10 ba haka da inda yake gadi. To mu dai sanin da muka mai, bawan Allah nan ba ruwan shi da kowa, tsakaninka da shi gaisuwa. Dan tsananin biyayya ma ba zai iya kiran sunanka ba, sai dai ya ce, "Anku, ina kwana? Anku, ina gajiya?" Dan ba zan taɓa mantawa ba, lokacin ana lockdown a nan wurin, in muka zo za mu yi sallah, sai ce shi ba zai bi mu jam'i ba, ga abin da gwamnati ta ce, sai koma waje ya zauna. In an gama ya ce shi zai zo yi. Gaskiya mutumin kirki ne.
To kana tunanin babu wani dan wato rashin fahimta da ke tsakanin shi da wasu?
Wallahi ban taɓa sanin abokin faɗin shi. Dan ni dai sanin da na mai, ko zagin shi za ka yi a idon shi, to sai dai ya zira ma ido.
To a matsayin ku na makotan shi, wani mataki kuke ƙoƙarin ɗauka akan wannan abin da ya faru?
Eh to yanzu mostly dai mun bawa Allah ya ɗaukan mana mataki, dan shi ne zai fi ɗaukan mataki cikin gaugawa. Ya Ubangiji, ka tona asirin waɗanda suka yi wannan al'amarin.
Sunana Tanzaza Sono Takamdi. A gaskiya ba abin da zai faru, mutuwan Usaini ya zafe mu. Da na ji maganar mutuwan Usaini na ma rasa abin da zan faɗa, domin bawan Allah wannan gaskiya tsakani da Allah. In dai su wasu wannan abin, Ubangiji Yesu Kiristi ya tona asirin su. Ba abin da zan iya faɗa gaskiya kan wannan bawan Allah. Shekaran jiya muna tare da shi, zan je nemo canji, yana ta ce man, "Anti, ba ni ₦50." Na ce inda ce na sani ma da na dana ba Hussein ₦50 wannan, domin in ya tafi ma zai tafi da magana na a zuciyar shi. Gaskiya ba abin da zan faɗa. Wayanda su yi wannan abun, Ubangiji Yesu Kiristi ya tona asirin su, kuma Ubangiji Yesu Kiristi ya buɗe masu idanuwan su gane rayuwar duniya, su san duk wayannan abubuwan da sun yi. Ubangiji Yesu Kiristi, Allah baya so irin wayannan abubuwa. Gaskiya ba addinin da ya ce wai ka je ka kace dan uwanka. Wayanda su yi wannan abun, Ubangiji Yesu Kiristi ya buɗe masu idanuwan su, su gane, su tuba, su bar ayyukan da suke yi. Ba abin da zan faɗa, Ubangiji Yesu Kiristi ya bashi wurin zama. Ba abin da zan kara faɗa, family shi duka ko a ina suke, Ubangiji Yesu Kiristi bari ya musu ta'aziya. Allah ya tazarta da mu duka ma'aikacin sa duk a kowane wuri. Ubangiji Yesu Kiristi bari ya sa mutane su zama da zuciyan haƙuri, zuciyan tsoron Allah. A ƙarshe rayuwar mu zai kare da kyau. Gaskiya ba wani motsin da na ji, ni ma da an kira ni an gama magana wannan abin ya dame ni, ya shiga min a zuciya na, domin abin ya ban mamaki a ce muna shekaran jiya da wannan mutum, amma yau a ce wai baya nan. Mutuwan da an yi ma wannan mutum, gaskiya ba abin da zan faɗa. Ubangiji Yesu Kiristi ya saka ma kowa da.
To daga ƙarshe jami'an 'yan sandan sun ɗauki wannan gawa domin ci gaba da bincike. To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen irin wannan kisan gilla a ƙasar mu Najeriya, sannan ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan